Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da wannan lokacin, sannun mu da sake kasancewa tare da ku. Da ni Fatima Hassan. Daga nan Bakandamiya TV, hasken al'umma, daga zauren watsa labarai namu kamar kowane lokacin, inda za ku saurari labarai da dumi su domin sanar da ku halin da duniyar take ciki. A labarin namu da a yau daga ƙasar Kamaru, za ku ji cewa barkewar cutar kwalara ta ƙara ɗaukar hankali a yankin arewa mai nisa na ƙasar, inda sama da mutane 1,000 ne suka kamu da cutar, yayin da mutane 28 suka mutu tun bayan da aka fara samun ɓullar cutar a tsakiyar watan Yuli na wannan shekarar. Rahotannin hukumomin lafiya sun nuna cewa cutar ta fi shafar wasu gundumomin lafiya da suka hada da Mora, Fotokol, Mada da kuma Makari da Kolofata, lamarin da ya sa hukumomin Kamaru suka fara ƙara kaimi wajen daƙile yaduwar cutar. Kafin wannan sabon ƙarin adadin, a ranar 28 ga watan Yuli, an ruwaito cewa sama da mutane 800 sun kamu da cutar a gundumomin lafiya guda takwas, inda mutane 25 suka rasa rayukansu. Sabon adadin na nuna cewa cutar ta ci gaba da yaɗuwa a yankin. Cutar kwalara cuta ce dai da ke haddasa gudawa da amai mai tsanani, tana kuma iya jefa majinyaci cikin matsananciyar rashin ruwa a jiki cikin ɗan ƙanƙanin lokaci yayin da bai samu kulawa ba cikin gaggawa. Hukumomi da ƙungiyoyin agaji yanzu haka dai suna ƙara matakan ba da tallafi da kula da marasa lafiya yayin da ake ƙoƙarin ganin an shawo kan cutar. Sai kuma daga ƙasar tarayyar Najeriya, a labarin namu na yau za ku ji cewa wasu 'yan ta'addan da ake zargin Lakurawa ne sun kashe kusan mutane 30 a lokacin sallar Juma'a a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin ƙasar a makon da ya gabata, kamar yadda majiyoyin yankin suka shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP. Wannan shine hari na baya-bayan nan da 'yan ta'addan suka kai a jihar Sokoto, kamar yadda sakataren majalisar karamar hukumar Kebbe, Shamsuddin Mai Akwai, ya bayyana a jiya Litinin. Ya ce ana zargin 'yan ta'addan Lakurawa ne kuma su ne suka kai harin a yankin nasu, yayin da kuma ya ci gaba da cewa maharan na ɗauke da makamai na zamani kuma sun kai hari ƙauyen Ugoshi a lokacin da mutane suke tsaka da gudanar da sallar Juma'a. Sai kuma za ku ji cewar an gwabza kazamin fada a jiya Litinin a birnin Baido, wani muhimmin birni da ke kudu maso yammacin ƙasar Somaliya, tsakanin dakarun gwamnatin tarayya da kuma mayaƙan da ke biyayya ga tsohon shugaban yankin Abdulaziz Hassan Muhammad Laftagareen. A cewar gwamnatin Somaliya, harin ya fara ne da misalin ƙarfe 5 na safe, inda aka kai hare-hare kan wasu sansanonin sojojin gwamnati. Mogadishu ta zargi dakarun Laftagareen da samun goyon bayan mayaƙan ƙungiyar masu tsatsauran ra'ayin Islama na Al-Shabab, tare da amfani da motoci da aka cika da abubuwan fashewa. Dakarun gwamnatin sun ce sun kashe kusan mayaƙan guda 30 yayin da suke mayar da martani kan harin. Wasu mazauna yankin da kamfanin dillancin labarai na AFP ya zanta da su sun ce an shafe sa'o'i ana musayar wuta a sassa daban-daban na birnin, lamarin da ya sanadin mutuwar wasu tare da jikkata wasu. Yanzu haka dai ƙungiyar Medecins Sans Frontières, wato likitoci ba tare da iyaka ba, ta tabbatar da karɓe mutane da dama da suka jikkata a cibiyoyin ba da agaji. Sai kuma daga ƙasar Zambia za ku ji cewar yanzu haka shugaban ƙasar Hakainde Hichilema ya sake lashe zaɓen shugaban kasa wanda aka gudanar ranar 13 ga watan Agusta na shekarar 2026, inda ya samu damar komawa kan karagar mulki a karo na biyu. Hukumar zaɓen Zambia ta sanar da sakamakon a safiyar yau Talata, inda ta ce Hichilema ya samu kusan kashi 61.4 cikin 100 na kuri'un da aka kada, kwatankwacin kusan kuri'u miliyan 3 da babban abokin hamayyarsa Brian Mundubile ya samu kusan kashi 38 cikin 100 na kuri'un nasa. Wannan nasara ta ba wa Hichilema damar ci gaba da mulkin Zambia na tsawon wa'adin shekaru 5 na biyu. Ya fara shugabanta ƙasar ne a shekarar 2021 bayan ya kayar da tsohon shugaban ƙasar Edgar Lungu a lokacin wa'adinsa na farko. Gwamnatin ta Hichilema ta mayar da hankali kan farfado da tattalin arzikin ƙasar, musamman bayan Zambia ta fuskanci matsalar basussuka da ta kai ga kasa biyan su wasu basussukan ƙasa da shekara kusan a shekarar 2020. Gwamnatinsa ta kuma yi aiki kan sake tsara basussukan ƙasar tare da ƙara saka hannun jari a fannin ma'adanai, musamman ma na tagulla. Daga ɓangaren ƙasar Mali kuwa za ku ji cewar yanzu haka kotun ɗaukaka ƙara a Bamako Ta yanke wa fitaccen mai sharhi kuma ɗan jarida Muhammad Yusuf Batili, wanda aka fi sani da Ras Bath, da kuma mai fafutuka Rokia Doumbia, wanda aka fi sani da Rose Vie Chère, hukuncin shekaru 7 a gidan yari ba tare da sassauci ba. Kotun ta yanke hukuncin ne a jiya Litinin 17 ga watan Agusta na wannan shekarar, inda ta yanke wa kowannensu shekaru 10, amma kuma shekaru 3 daga cikin hukuncin na zaman gidan yari ne da dakatarwa, abin da ya bar shekaru 7 na zaman gidan yarin kai tsaye. Haka kuma an ci kowanne tara na franc CFA 240,000. An same su da laifukan da suka hada da ƙulla ƙungiyar aikata laifi da kuma ɓata martabar gwamnati ta hanyar amfani da fasahar sadarwa ta zamani. Shari'ar ta shafi musamman masu wasu jawabi da aka kai kan Rokia Doumbia a cikin wani shirin rediyo da Ras Bath ke gabatarwa. A cikin jawabanta ta yi magana kan tsadar rayuwa, tashin farashin kayan masarufi da ma matsalar wutar lantarki da al'ummar ƙasar ta Mali suke fuskanta. Sai kuma magajin garin Moscow Sergei Sobyanin ya bayyana cewa jiragen marasa matuƙa guda 620 a Ukraine ta harba zuwa birnin Moscow na ƙasar Rasha da kewaye tsakanin ranakun Litinin da kuma yau Talata. Rahotanni sun yi nuni da cewa an kakkaɓo yawancin dukkaninsu, yayin da aka kakkaɓo wasu 180 a kusa da birnin Moscow, kuma mutane da dama ne suka jikkata, yayin da kuma wasu gine-gine suka lalace. A baya-bayan nan dai Ukraine na zafafa kai hare-hare da jirage marasa matuƙa zuwa Moscow. A cewar Sobyanin, ko a ranar Lahadin da ta gabata, Kyiv ta harba aƙalla guda 600 har aka samu asarar rai guda ɗaya, yayin da wasu kuma mutane suka jikkata. Sai kuma a ci gaban labarin namu za ku ji cewa wani sabon rahoto na kuri'ar jin ra'ayin jama'a da kamfanonin dillancin labarai na Reuters Ipsos suka gudanar ya nuna cewa farin jinin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ragu matuƙa zuwa kashi 33 cikin 100, mafi ƙanƙanta da ya taɓa samu tun bayan komawarsa kan mulki. Kuri'ar ta nuna cewa yaƙin Iran da ake ci gaba da yi cikin manyan abu yana daga cikin manyan abubuwan da ke damun ƙasar Amurka da ma Amurkawa baki ɗaya, inda kusan kashi 80 cikin 100 suka ce suna fargabar yiwuwar yaƙin Amurka da Iran ya daɗe. Sai dai kashi 33 cikin 100 ne kawai suka amince da yadda Trump ke tafiyar da mulkin, yayin da kuma kashi 64 cikin 100 suka bayyana rashin gamsuwarsu da salon jagorancin na shugaban nasu. Adadin amincewar da ke yi wa Trump ya ragu da kashi 35 cikin 100, yayin da kuma aka samu farkon wannan wata kuma ya yi daidai da mafi ƙarancin matakin farin jinin da ya samu a wa'adinsa na farko a watan Disambar shekarar 2017. Yanzu haka dai fiye da mako guda kenan da Turkiya da kuma Saudiya, Pakistan suka sanya hannu kan yarjejeniyar da aka yi wa lakabi da Makka, yarjejeniyar tsaro ta haɗin gwiwa, wadda kuma masu sharhi suka kira yarjejeniyar Sunni ko ma ƙungiyar NATO ta Musulmi. Wasu sun fassara ta a matsayin wata barazana ga ƙasashe kamar Iran da Isra'ila, wasu kuma sun ce hakan yana nuna sha'awar ƙasashen da ke da ita na rage dogaro da Amurka ta fuskar tsaro. Amma da yake har yanzu ba a bayyana cikakken bayanin kan bainar jama'a ba, yayin da kuma ake ci gaba da yin hasashe, inda masu sukar yarjejeniyar ke jayayyar cewa muradun ƙasashen uku waɗanda ba su da alaƙa da harkokin tattalin arziki na doron ƙasa sun sha bambam. Wasu kuma ƙwararru sun bayyana cewar sun ce sun gaza bayyana abin da ke nuna abin da yake ƙunshi a cikin yarjejeniyar, wanda ya haifar da tambayoyi masu muhimmanci ga masu bibiyan al'amuran yau da kullum. Sai kuma a ɓangaren labarun wasanni, a labarin namu na yau za ku ji cewar birnin Yawunde na ƙasar Kamaru ya cika da murna da kuma shagali yayin da Indomitable Lionesses suka dawo gida bayan sun lashe gasar cin kofin nahiyar Afirka ta mata, wato WAFCON, na shekarar 2026. Dubban magoya baya ne suka fito domin tarbar 'yan wasan waɗanda suka dawo da kofin tarihi bayan sun doke Malawi da ci 3-0 a wasan ƙarshe. Wannan shine karo na farko da Kamaru ta lashe gasar ta WAFCON. Isowar tawagar a Yawunde ta sauya yanayin birnin zuwa wani wurin biki na murna da kuma nasara. Magoya bayan ƙungiyar sun riƙa daga tutocin Kamaru, suna rera waƙoƙi da kuma bayyana farin cikin su ga 'yan wasan da suka kafa sabon tarihi a ƙwallon ƙafar mata a ƙasar. Wannan nasara ta kuma ƙara tabbatar da matsayin Lionesses a matsayin ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ta mata a Afirka, musamman ma bayan tawagar ta samu tikitin wakiltar Afirka a gasar cin kofin duniya Ta mata a shekarar 2027 mai zuwa. Masu kallon mu, labaran da ya sauwaka kenan wanda kuka saurara tare da ni Fatima Hassan daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV. Kamar kowane lokaci, ku ci gaba da bibiyar mu kai tsaye. Za ku iya kallon shirye-shiryen da muke watsawa akan talabijin ta kan website ɗinmu na bkmhausa.com ko kuma bkmhausa.com. Haka zalika za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta, Bakandamiya TV. Ni Fatima Hassan nake cewa sai kuma gobe idan Allah ya so ya yarda, za ku ci gaba da sauraron labarai da dumudumin su da ma wasu shirye-shirye da Bakandamiya TV take kawowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.